Kai jama'a, wai haka aka yi dama da ke kai? Subhanallah.
Ba a gaya wa ɗan yau.
Dan Garba, billahi lazi ka biya mu. Idan ba ka biya mu ba, Allah ya tsine min kawa uku kowace da bismillah. Kai, wai haka ka fito da hujjoji, ka zuba, ka kawo tambayoyi, ka maka, kai shimfiɗa, kai ba girawun, kai ɗakin, kai kankari, aka yi fila na ce kai. To billahi lazi wagga tambayar da kai babu amsar ta.
Subhanallah.
From head to toe, in kuma akwai ta a fito. Kyamara na kallon mutum ibada amsar. Mutane da sun kalla ai su suna da lissafi, za su gano gaskiya. Shi isa ikasa ina zai fita, ya yi da na sani iya da dama akan cewa mai isa i nuna cewa a fito a kara. Ni a ma'auni na wannan tambayar da Rabi'u Garba ba wata mai wahala ba ce. A ce nawa ka kashe, nawa ka isko, mai kai da kuɗin, titin da kai kilomita nawa ne, mai kai nawa ka shi ne ba. Yana ta mazurrai iya ta labarai ga abin da aka tambaye ka kai kudu, wa ya aike ka ta gabas aka ce ai can ne alƙibla, kai kuma kayan yamma, ina za ka je? Ku duba ku ga yadda ake make shi irin ta kowane ɓangare ana so ibada amsa, amma wallahi babu amsa. To ba Honorable Rabi'u Garba ikasa ba amsa ba, ku al'ummar garin jihar Zamfara. Saboda idan i faɗa za ku gano zazu ne, ku fahimci da lauje cikin daɗi. Shi isa ikasa ya je haka ike ji mai isa yayi ladama cikin ransa iji babu daɗi. Yanzu kun dai fara gani, dama mun gaya muku cewa mu ba ma cikin waɗanda aka yi wasa da hankali ana zuwa ana zai. Don kuna falka ku falka ku fahimci mai son ku da gaske mai girma Matawalle Maradun. Yanzu dai gashi komi aka faɗa gashi in rit, mun kashe kaza gashi in rubuce, mun isko kaza gashi a rubuce, kaza muka yi gashi a rubuce. Su ina nasu aka yi shiru.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Mu mun gaya muku wannan titan a tada shi a jona shi kilomita nawa ne, minti nawa ne, kwana nawa za a yin sa. Amma haka aka ɗibi shekara ana zuba shi.
Subhanallah.
Kamfanin da iya wannan titin billahi lazi su ne suka yi na Kaduna. Ku je ku ga aikin da aka yi Kaduna, wannan titin tun daga kawo haka aka rusa bilat over whoop aka share titi mahaukacin hanya mai shegen tsayi. Wata nawa suka yi? Kaf wata 3 an kammala. Amma ku saboda suna ɗauka ku 'yan ƙauye haka aka zo shekara ɗaya ana fama da titin. Yanzu magana gada na kai wallahi ba a gama ba. An gaya muku gaskiya ku tsaya kwana sai ku ga kamar soyayya ce take rufe mana ido. Mu muna so ku waye ku fahimci yadda duniya take. Yanzu dai gashi na an take shi baya da amsa, ba shi ba ko boss ɗin bai da amsa wallahi. In ko iya da ita to to mu haɗu da shi BBC ko DW Hausa yi magana. Kai yanzu fa al'ummar jihar Zamfara mabiyan su ma sun yi zanne suna haka. A'a. Shin wai me isa yake ba da amsan nan? Shin maganan nan ko dai babu gaskiya ba ce? Abinda suke faɗa mana ko ƙarya ne dama. Yanzu sun shiga confusion ba. Wallahi sun fara nazarin ashe abin da lauje cikin naɗi. Na ce to dama mun gaya muku ai. Ba za ku gane ba ko a ci gaba da zuwa sannu sannu gaskiya za ta yi halinta. Yanzu dai ɗaya mafarin ƙirga. Dan Garba ka biya mu, Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah ya ji kan baba Alhaji Garba ya kai haske kabarin sa, mu wallahi ka sallame mu. Shi suke kuri da shi wannan shine yake da baki raɗau iya jin shi wani ne. Ika cewa bari izo e babatu, izo e babatu dan Garba imaki shi. Na ce to yanzu sai a je a sake sabon lale. Yawa mu wallahi da kake gani da gaskiya muke amfani. Yawa mai girma Matawalle ya ba mu tarbiyya, ya gwada mana yadda ake bin Allah da manzansa, kuma ya gwada mana yadda ake jinƙa al'umma, yadda ake tausayin su. Allah ya taimaki Zamfarawa ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa da Najeriya ma baki ɗaya. Na gode muku jama'a, kuma ni ne dai naku Rabson Comedian tsohon ɗan Shalishu. Na da ta Matawalle kulle gagar kwanta ɗan mutanen Maradi hadari marfar duniya na Tinubu.